Baba, ka gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Abdulhamid.
To, ga ka na ganka a ƙofar banki, tun yaushe kake a wannan?
Yau kwana 5 ina wurin ga.
Yanzu
ina zuwa ban samu naira 10 ba.
Me yasa baka samun kuɗi?
Ban sani ba. Har ban da ATM na bayar an cika kwana 8 ba bani ba.
To.
Wanda zan bi layi sai mun kai ƙarshe a ci ba kuɗi.
To, yanzu ga ka ka zo tun da kusan.
Eh, na zo kuma in gani ko ina samu abin da zan je sai ma yara abin da za su ci. Ko ban samu, yi haƙuri.
Ka samu shiga bankin?
Na samu shiga jiya, ban ba bari na shiga ba, daga bakin gate suka ce mu dawo ba kuɗi.
Yau fa?
Yau gashi na iso yanzu, ga bakin ƙofa yanzu.
Yau bankin buɗe yake ko kuma ya?
To, da na muka sani ruhe yake, ba wanda a ciki, duka muna waje kana gani.
Ya wahalhalun da?
Wahala kan sai da Allah sauke. Wahala muna cikin ta. Inda magidanci da iyali mata huɗu ga da 20. Ina kwana 5 ina zuwa banki ban samu naira 10, kasa akwai wahala.
Kuma kana da kuɗin naka?
Ina ƙwarai ka ba. Haƙƙina na wurin, pension nan wurin yake yau shekara 25. Amma wahala ɗaya nake ba samun komi.
To, wannan wahala tun can da aka kashanta ko
Da babu ta. Sai da da dama dama babu. In muka zo wani lokaci ba mu samu ba, gobe mu zo mu samu. Amma wanga da aka fara wanga musibar, to tarihin mu ta kashe mu.
Wane mene ne fatan ka?
To, fata na Allah kawo mana sauƙi. Allah zama tare da talakawansa. Amma ba shugabanni ba tare da mu.
Ba tausayi.
Shugabanni ba tare da mu. Don mene ne dalilin ba?
Ganin cewa akwai gwamnoni wanda ke ta faɗi tashi na ganin cewa wannan dokar ba ta yi tasiri ba.
To, me suka yi mana? Ba su yi tun farko sai yanzu? Kan ka tambaya. Ba su yi taimakon tun farko sai yanzu bayan abu ya ɓaci?
Ba ka ganin
Jiya ne ina ganin ana sa ice ana bugun wasu nan. Jami'an tsaro da haƙƙinka kuma sa ice a buge ka, me amfanin shi? Ina taimako yake? In ka ce taimako, ina yake? Ni na gaya maka waga magana. Kowa ya gani ne jiya ice aka sa ana bugun wani. Nan wasu dambe suka da kulli kulli kan bakin cikin babu da abin za su ci kan iyalinsu. To, a gwada abin taimako, ina taimakon yake? Ko aka yin ta? In kuma akwai mai faɗa mini kai in ka sani.
To, yanzu kai baba, ganin cewa kusan in ce wannan abin ka cokan ya ta'allaka ne ga shi babban bankin Najeriya, shugaba ne da kuma shugaban ƙasa. Kasancewar kusan akwai kiraye-kiraye da yawa daga su gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da sauran talakawa ire-irenmu na waɗanda ake na ganin cewa wannan mataki da an ka ɗauka a bi hanyar da za a bi talakawa su samu sauƙi.
To, ina yake?
To, kai wani kira za ka yi?
Ina hanya yake na samun sauƙi ga talaka?
Na hanyar waɗanda ta hanyar Su kansu bankuna ana ganin cewa rashin kuɗin ne yasa
Ban ga hanyar ba. Ban ga hanya ba, me yasa gwamnati ba ta basu kuɗin?
Shine wani kira za ka yi gare ta na
Kira gwamnati tausaya in tana wa Allah, tausaya ta dubi halin da muke ciki. In dai ba ta son ɗiyan mu su mutu ga banza da yunwa ba. Ta duba ta gani. Wahala ya ishe mu. Kuma wallahi muna cikin wahala. Ni yanzu zan ce shinkafa guda ban baro gidana ba. To don haka ina magana yake?
Ga matsalar asibiti ga.
Ga rashin lafiya, ga rashin abinci, ga matsalar ruwa, ina za mu sa kanmu?
Wasu ba su kwana gidajensu.
Ga rashin tsaro, ita tsaro mun saba da ita, Allah sauƙi wani kwanan shekara ta ya ce. Mun haɗu lahira ce, amma nan duniya ba.
To, Allah sauƙi.
Shugabanni ya kamata su ai su duba kafin wani abin ya afku, musamman da mataki za su yi yau ce maka mu talaka ya wahala. To tun da su suna da wadata, mu ba mu da shi, Allah shi mana mahita.
Amin summa baba.
Allah kawo mana ƙarshen al'amarin.
Amin summa, amin summa.
Shi kenan, alhamdulillah.
To, na.